Shin mu tambayar mu, shin shi Honorable Muhammad Wamban Koko, shin hukumar zaɓe wakilin ta ne, ko kuma a'a uwar jam'iyya ta turo shi ne ya wakilce su, ko kuma a'a ta yi announcing ɗin shi cewa shi zai kula da zaɓen da za mu yi a zone ɗinmu na Gwandu Aliero Jega, ko kuma a'a wani matsayi yake da shi? Shi muka so mu sani, wanda komi za a yi dole sai an tattauna da shi. Wani ya zo muna ya ce wai shi jam'iyya ta turo shi, ya zo kawai za a yi affirmation ɗin shi, bayan al'umma sun taru tun ƙarfe 2 na rana har ƙarfe 10 na dare suna jira a zo a yi wannan primary election. So mu ba mu da ra'ayi ne, sannan kuma matasanmu, al'ummanmu ba su da ra'ayi da shi. Kuma mu in dai shi ne ba za mu zaɓe shi ba, sabida mu muna da ɗan takararmu Honorable Aminu Lahi, wanda kowa ya san shi jajirtaccen mutum ne. Lokacin da shi Minista Abubakar Malami ya hito da jam'iyyar shi ta ADC a ƙananan hukumomin Gwandu, Aliero da Jega da Maiyama da Koko, duk da za mu ce dai da Maiyama, Aminu La shi ya yi ƙoƙari ya hidda structure duka nau'in ga ƙananan hukumomi. Kana magana da Usman Haruna Dombegu, a Deputy Youth Leader na jam'iyyar ADC na Jega Local Government. Gaskiya yanda al'amuran primary election suka gudana daga nan mu mazaɓanmu na Gwandu Aliero Jega, so gaskiya babu abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una a haraka a siyasance, duba da irin abubuwan da suka faru, kama daga kwamitin da jam'iyya suka turo daga jiha da kuma wasu shugabanni da suke muna ƙarfin ƙafa a harkokin siyasa, waɗanda sun yi muna a local government ɗinmu na Jega. So ba mu san ko suna da wata manufa ba ne ga Jega Local Government da ba su iya barin mu ba. A rawun ma yanzu sun zo ga zone ɗinmu kuma na Gwandu Aliero Jega, suna so za su yi muna karan tsaye, Malam Okashatu Ibrahim.
Kamar ba a zaɓa muku ɗan takarar da kuke buƙata ba ne, ko kuma ya?
To tsakani da Allah ba a zaɓen muna ɗan takarar da muke da buƙata da shi ba, sabida mu tsarin da muka sani a jam'iyyance an ce za a yi zaɓe na ƙato bayan ƙato, amma sai daga bisani wani ya zo muna ya ce wai shi jam'iyya ta turo shi, ya zo kawai za a yi affirmation ɗin shi, bayan al'umma sun taru tun ƙarfe 2 na rana har ƙarfe 10 na dare suna jira a zo a yi wannan primary election. Kawai sai an ka ce muna wai shi ya zo kawai a affirmation ɗin shi ne, bai ma san da za a yi zaɓe ba. To ni abin ya taɓa na ya bani mamaki gaskiya a siyasance.
To baka tunanin ko tsakanin su 'yan takarar da ke neman kujerar ne suka sulhunta kansu aka yarda a goya masa baya?
Malam Okashatu, wannan aini ina tunanin bai dace ma wannan tunani ba, sabida ni 'yan takarkarin duka guda uku ne. Akwai shi Samtu Musa Labbo Gwandu, akwai Muhammad Umar wanda tsohon ɗan majalisar tarayya ne mai wakiltar a Gwandu Aliero Jega, wanda ya je majalisa kusan shekara 12 yana wakiltar mu a majalisa. Sannan akwai Muhammad, akwai Honorable Aminu Lahi, wanda shi al'umma suka sani, shi al'umma suke goyon baya, da shi al'umma sun kace da ra'ayin zaɓe. So suna nan ba su janye ba, suna nan, al'umma suna nan duka suna jiran a zo a yi primary elected, wanda Allah ya ba nasara fa ni'ima walillahi alhamdu, sai su yi amfanuwa da shi.
Na'am, to zuwa yanzu wani mataki kuka ɗauka dangane da wannan abu da ya faru? Kun yi ƙoƙarin janyo hankalin ita uwar jam'iyya ta jiha da kuma su shugabannin naku?
So Malam Okashatu Ibrahim Wakili, uwayen jam'iyya su suke da laifi. Lokacin da abin yake faruwa an kikirawo su, so lokacin da an ka kirawo su sai mun kaga kamar suna da interest na wani ɗan takara. Don mun ga ciyaman jam'iyyar ADC na Aliero Local Government, wanda cikin local government ɗin shi aka yi taro, duk bayan minti 2 yana kiran shi Honorable Muhammad Wamban Koko, yana kira ne cewa ga halin da ake ciki, za a fara, za a yi kaza. Shin mu tambayar mu, shin shi Honorable Muhammad Wamban Koko, shin hukumar zaɓe wakilin ta ne, ko kuma a'a uwar jam'iyya ta turo shi ne ya wakilce su, ko kuma a'a ta yi announcing ɗin shi cewa shi zai kula da zaɓen da za mu yi a zone ɗinmu na Gwandu Aliero Jega, ko kuma a'a wani matsayi yake da shi? Shi muka so mu sani, wanda komi za a yi dole sai an tattauna da shi. Sannan kuma mun ga wannan something Muhammad Umar.
Wanda mu za mu yi kira ga al'umma na jam'iyyar mu da su kwantar da hankalinsu, ganin cewa kila an ce shi a ɗan takara automatic an ba shi takara, don Allah kar su kwantar da hankalinsu, mai haƙuri da abin da ya zo. Amma ni muna kira ga uwar jam'iyya da ta gaggawa ɗaukar mataki na canza shi kamin wa'adi ya cika, sabida Muhammad Umar Ukashatu Ibrahim, ina ga kuna da tarihi, kuna da masaniya, ya ziyarci majalisa sama da shekara 12 yana wakiltar mu a Gwandu, Aliero, Jega. Wallahi Ukashatu Ibrahim, dan jarida kake, ba ka bina bashin rantsuwa, in za ka saka wakilinka daga ƙananan hukumomin Gwandu, Aliero da Jega ya zo ya maka investigating ya gani shin akwai project guda ko da na Kano famfuna ne wanda ya gyara wani masallaci ko wata unguwa? Wallahi babu. Amma a haka al'umma suke so, shugabanninmu suke so za su yi mana ƙarfin kafa su ɗaura mana shi. So mu ba mu da ra'ayi ne, sannan kuma matasanmu, al'ummanmu ba su da ra'ayi da shi. Kuma mu in dai shi ne ba za mu zaɓe shi ba, sabida mu muna da ɗan takararmu Honorable Aminu Lahi, wanda kowa ya san shi jajirtaccen mutum ne. Lokacin da shi Minista Abubakar Malami ya hito da jam'iyyar shi ta ADC a ƙananan hukumomin Gwandu, Aliero da Jega da Maiyama da Koko, duk da za mu ce dai da Maiyama, Aminu La shi ya yi ƙoƙari ya hidda structure duka nau'in ga ƙananan hukumomi, ba don komi ba sabida aminta da shi da minista, honorable minister ya yi. So mu muna kiran in dai har shi Honorable Aminu La zai wa minista halarci irin wannan, bai dace a ce shi kuma minista ba zai saka mishi da alkhairi na ramuwar biki da biki ba, yanda ko kowa ya san al'umma Hausa ana rama biki da biki. So mu ba a rama muna biki da biki ba, kuma za mu ɗauki mataki gaice cikin gaggawa, kuma za mu ɗauke shi cikin hushi, duk da an ce ba a so mutum ya yanke hukunci yana cikin hushi, so mu za mu yanke cikin hushi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.